Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata budurwa ta zo ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara daga jihar Adamawa, inda aka yi amfani da ita, aka yi lalata da ita, aka karɓe mata kuɗi har kimanin ₦50,000, kuma har yanzu bata ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ba. Wannan lamarin ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda a yanzu haka wasu mata daga ganin abin da ya faru da Fatima Mai Zogale ya sa suka jefa kansu a kan ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin su ma ɗaukakarsu ta zo. Sai kuma dama ka ji an ce idan wani ya rawa ya kwashi kuɗi, idan kuma wani ya yi duka zai ci. Ku biyo mu dai har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakkiyar hirar da aka yi da wannan budurwa domin ku ji yadda ta bayyana abin da ya faru. Haka zalika kuma ta bayyana cewa wani jarumi ne a masana'antar Kannywood, domin tana ganin sa a cikin fim ɗin su Ibro, amma ita bata san sunansa ba, idan ta gan shi za ta iya gane shi. Kamar yadda a yanzu haka dai an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Wata budurwa tun daga jihar Adamawa ta zo ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a garin Kano. Kamar yadda yanzu haka ta haɗu da wasu jarumai 'yan Kannywood, sun amshi kuɗinta kuma sun yi lalata da ita. Kamar yadda yanzu haka ta bayyana cewa jarumin da ya lalata da ita jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma tsohon jarumi ne, domin kuwa tun a lokacin su Ibro yake fitowa a cikin fina-finai. Ta bayyana cewa bata san sunansa ba, amma idan ta gan shi za ta gane shi. Hakan ne yasa a yanzu haka aka hira da wannan mata domin ta fayyace komai akan yadda lamarin nasu ya kasance. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da lalatar da aka yi da wannan mata da kuma kuɗaɗenta da aka karɓa kimanin 150,000 domin a haɗa ta da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Muna fatan Allah ya tona asirin wanda ya aikata abin. Ga cikakken rahoton ka saurara.
To jama'a masu bibiyan mu a wannan labari kashi na uku, ita wannan Zainab da ta zo daga jihar Adamawa domin ganin mawaƙi Rarara, har ya kasance cewa an mata wayo, an yi amfani da ita, kuma an karɓi mata kuɗi har ₦150,000. Yanzu Zainab, wani zai ce to ta yaya har kike samun kuɗi kika tara wannan kuɗi?
Mun dai a ƙauyenmu, a riganmu hakan nan muna ɗan noma, sa'annan kuma akwai masu kuɗin da suke zuwa noma a ƙauyenmu ɗin. To muna zuwa gona dai haka, muna musu aikin gona kamar reron wake, gyaɗa, masara. To suna ɗan ba mu kuɗi hakan nan. Hakan nan na dage, ban ma taɓa iyawa ba, amma har na saba sabida kawai burina ya cika in gan shi. To nan na haɗa kuɗin sabida muna zuwa gonan aiki sai ana biyan mu kuɗi. Abin da ba yake ta min rai kenan da suka mun.
Wasu a iya cewa bayan kin gama tara kuɗin, to su ina iyayenki?
Babana dai tana aure. Babana kuma ya daɗe da rasuwa.
To lokacin da zaki baro, kin faɗa ma ita maman taki zaki zo?
Eh, na gaya mata, ta ce ni da waye, saboda irin gari hakan nan ko ita ba taɓa sanin gurin ba. Sai na ce ni da uwar ɗakina ne. Sai ta ce to uwar ɗakin ta zo, da yake ta san irin a can wajajen mu kana da uwar ɗaki kana tara mata abubuwa har lokacin auren ka zo. Sai uwar ɗakin ta zo ta yi ma mamanmu magana, na fahimta, duk da dai hankalin mamanmu bai kama ba. Sai kawai na dinga kuka, na ce dan Allah mama ki bar ni kawai in je in gan shi. Idan ba haka ba, yadda nake jin a zuciya na kamar zan iya fashewa ne idan ban gan shi ba. Shine har Sai ƙawata tana iya ce mun, to in ban gan shi ba mutuwa zan yi. Nace zan iya samun matsala ne, zan iya wani abu haka zai iya faruwa ne. To shine sai mamanmu ta ce tunda matan dama tana aure ne a abun nan ɗinmu. Eh, shine kenan fa sai ta sanadiyanta komai ya faru da ni, shine ta haɗa mu da kawarta a Kano. To da na gaya uwar ɗakin mu, ta ce gaskiya bata ji daɗin abin da ya faru ba, amma in yi haƙuri kar in gaya mama na.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan mata ta fito ta bayyana yadda wannan abun ya kasance tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika wannan lamarin sai dai mu ce ya zamto izina ga wasu 'yan matan da suke tasowa daga gidan iyayensu domin su ga wani jarumi a masana'antar, domin kuwa mafiya akasari irin haka ce take faruwa da su. Za su faɗa hannun marasa imani su lalata musu rayuwa kuma su ƙi haɗa su da wannan jarumin da suke so su gani. Wannan ba shi ne karo na farko ba da hakan ta faru da 'yan mata, domin kuwa suna barowa daga inda iyayensu suke su zo domin su ga wani jarumin, kuma za ka ga an lalata musu rayuwa, ba su samu cikon burin da suke so na ganin wannan jarumin ba. Kamar yadda a yanzu haka wannan mata sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi kuma Allah ya tallafa wa rayuwarta, kuma Allah ya tona asirin wanda ya aikata mata wannan lamarin. Sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa su ma matan da son zuciyarsu idan suka ga mutum ya yi abu ya ɗaukaka, su ma sai su ce za su kwatanta hakan. An alaƙanta hakan ne da ɗaukakar Fatima Mai Zogale. Ita ma an bayyana cewa tana tunanin idan ta je gun mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai iya waƙe ta, kakarta ta yanke saƙa. To a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa dole su fito su tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan abin da yake faruwa a tsakanin matan da suke tasowa daga gaban iyayensu su zo ganin wani jarumin. To dai wannan za mu iya cewa ya zamto izina ga wata jaruma ko kuma mu ce ga wani wanda yake so ya zo ya ga wata jarumar, domin kuwa hakan ce take faruwa da su 100%. Ɗaɗɗai ne idan suka taso daga gaban iyayensu suke zuwa su ga jaruman lafiya ba tare da wani tsaiko ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika muna fatan Allah ya tona asirin wanda ya aikata wa wannan mata wannan lamarin. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.